Yayin da wa'adin kwanaki 21 da gwamnatin jihar Zamfara ta baiwa waɗansu masu shaguna a babbar kasuwar Gusau kan buƙatar da ke akwai na su kwashe kayayyakinsu na dab da ya ƙare, waɗanda lamarin ya shafa na ci gaba da bayyana damuwarsu.
Inda kake neman abinci kai isko an yi mai henti, an ci kuma rusa wurin da za a yi, to kana cikin tashin hankali ba ɗan ƙarami ba.
Gwamnati wadda ta gabata ita ta ba da dama cewa ta yi approve na cewa a yi wannan gine-gine saboda ci gaban wannan kasuwa tamu.
Waɗanda lamarin ya shafa da ke neman sanin matsayinsu sun roƙi Gwamna Dauda Lawal da yi wa Allah ya sa baki domin kawo ƙarshen matsalar.
A halin da ake yanzu, gaskiya ba mu san halin da za mu shiga ba. Dan da yawa daga cikin waɗanda sun sai da wasu ƙaddarora nasu, irin gida na kwana, irin gonaki, don su zo su samu wurin ɗan hutawa, su samu abinci.
In haka nan ta faru, akwai waɗanda ba su san inda za su ba. Don yanzu haka ma waɗansu mu waɗanda wannan jan henti ya faru gare su, wasu hawan jini ya fara kama su.
To sai dai kwamishinan ma'aikatar kasuwanci da masana'antu haɗi da yawon buɗe ido, Abdulrahman Muhammad Tumbido, ya buƙaci duk wani da ke da takardar shaidar mallakar shago da ya tuntuɓi ma'aikatar domin ɗaukar matakin da ya dace.
In dai ka san ka biya gwamnati, gwamnati ta baka allocation kuma ka biya kuɗin da kamata ka biya, kuma ka zo ka gina bisa ga an baka dama ta ka gina, zo da takardunka na ministry, muna sauraron ka kuma za mu saurare ka kuma za mu ka da hakkinka.
Tumbido, wanda ya jaddada ƙudurin gwamnati mai ci yanzu na tabbatar da gaskiya da adalci ga kowa da kowa, ya shawarci al'umma da su riƙa bin ƙa'idojin da aka gindaya na mallakar shago a kasuwar.
Kuma insha Allahu idan an samu cewa ƙorafinka mai ƙorafi ne mai na gaskiya, mai wanda yake ya cancanta a duba, za a duba kuma za a yi maka abin da ya dace.
Ya ma ce yanzu haka gwamnati na ci gaba da gudanar da gyare-gyare a wasu sassan kasuwar domin tsara ta daidai da zamani. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.